Wannan bidiyo na zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe, ku mana liking bidiyo, in dama ya samu ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Mun gode. Ku kalli bidiyon zuwa ƙarshe domin ilmantuwa da amfanuwa. Mu je zuwa.
A da ne ba a iya haɗa WhatsApp guda account ɗaya a wayoyi guda biyu, sai dai a kwamfuta. Amma yanzu an kawo tsarin da za ka haɗa ka linking account ɗinka zuwa wani waya har wayoyi guda huɗu. Ma'ana, idan kana amfani da wayoyi guda biyu ne, sai ya zamanto account ɗin shi ɗin ne za ka yi amfani da shi a ko'ina, kuma za ka receive message da aka tura. Idan kuma kai da matanka ne kuke so ku sharing account ɗaya, za ku iya. In kai da budurwanka ne ma ku ga amintuwanku ya kai, ka jona account da take amfani da shi, kai ma kana amfani da shi a waya domin ganin duk saƙon da yake gudanuwa, ko ita ma ta ganin saƙon da kake gudanarwa. Wannan ya danganta da amintuwan da kuka yi da junanku. Ni nawa bayani ne. A cikin takaitattun mintuna, insha Allah, zan yi cikakken bayani yadda ake haɗa account ɗaya ake sa shi a wayoyi da dama, ta yadda za ka yi kana amfani da shi a nan wayan kuma kana amfani da shi a wani waya ma. Mu je zuwa. Matakin farko shine wayan da kake amfani da ita za mu kira ta da primary device, ma'ana wayan da ainihin account ɗinka yake kai. A da tsarin WhatsApp ɗin da aka login account ɗinka a wani waya, to dole zai cire account ɗin a wancan wayan. So tsarin da za mu yi bayani yanzu kuma shine yadda kana amfani da shi a waya kuma ka loga a wani waya, saboda ya zamanto kana amfani da su duka wayoyin ko ina, ko wani ɗaya ta ɗauke za ka fitar ɗaya ka ci gaba da amfani da WhatsApp ɗin, ko kuma kana da wata waya a ofis ko kuma tab da ba a iya fita da ita sosai saboda nauyinta, shi ma dai WhatsApp ɗinka yana kai. So wannan wanda ainihi WhatsApp yake kan shi ne za mu ɗauke shi a matsayin primary device, wato ainihin wanda kake amfani da shi. So shi wanda ke amfani da shi baya buƙatar wasu steps sosai, shi za mu yi bayanin shi a ƙarshe. Secondary shi ya fi muhimmanci. Zan sa muku su side by side. A hannun haguna da kuke gani shine primary device, wato ainihin wanda ke amfani da shi. Ta hannun dama kuma shine sabon device ɗin da za ka ɗaura WhatsApp ɗinka connecting tare. Mu je zuwa. Idan ka downloading sabon WhatsApp ko aka tura maka a sabon wayan da kake so ka ɗaura wanda da account ɗin baya kai, sai ka shiga. Idan ka shiga, kamar yadda ya nuno a nan, wasu za su kawo ka zaɓi yare, ka zaɓa continue, za ka wuce. So in dai updated WhatsApp ne yanzu kana zuwa, before ka wuce zai kawo maka QR code kamar inda kuke gani a wannan ya bayyana akwai QR code, wato a yi linking kenan. Da zaran ya kawo maka wannan QR code ɗin, so shi aikin gama ya gama, sai ka shiga shi primary phone ɗinka, ainihin wayan da wato WhatsApp ɗinka yake kai. Idan ka shiga, akwai alamomi na option wancan guda uku da suke sama ta hannun dama kamar da na indicating, sai ka taɓa. Kana taɓa shi zai kawo maka shafin da zaka ga akwai settings da abubuwa. So za ga inda aka rubuta link device kamar yadda kuke gani a nan, sai ka danna. Daga zaran ka danna link device, zai kawo maka option da ka sa password ne ka yi using wurin ka accessing, sai ka ce eh, sai ka sa password ɗin wayanka da kake amfani da shi. Da zaran ka sa password ɗinka, za ka ga kamara ta buɗe. Idan wannan kamara ta buɗe, to tana nufin yanzu za ka yi amfani da wayan kenan domin ka connecting da ɗayan sabon wayan da za ka ɗaura WhatsApp. So can kuma daman ya buɗe maka QR code, sai ka ɗaura akai ka yi scanning kamar inda ake connecting Xender. Daga zaran ka yi connecting, za ka ga nan ya fara gwada signing, nan kuma ya gwada linking. So yana gama shi kenan. Daga zarar an yi haka, sai ya gwada maka device link, shi kenan, sai ka yi back ka koma. So daga wannan abun ya zamanto duka wayoyin suna sharing WhatsApp iri ɗaya, account ɗaya, za su riƙa receiving message iri ɗaya.